A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa yayin da watan azumin Ramadana ke shirin kamawa, su kuwa al'ummar garin Bakin Gamawa a ƙaramar hukumar Kiyawa fargabar shigowar azumin suke yi sakamakon rashin ruwa da ya daɗe yana addabar su.
Yanzu ibadar ma gashi azumi ya doso, ba mu san da ya za mu yi ta ba.
Kai, dabba ma ba kowace za ta iya shan wannan ruwan ba. Amma kuma saboda dole mu dole mu.
Shi kuwa wani kurma ne ya maka budurwarsa a gaban kuliya manta sabo bayan da kurman yake zargin budurwar tasa tana neman yi masa runtan kuɗin da ya bata ajiya. Matar nan da jami'an tsaro a jihar Bauchi suka daɗe suna neman ruwa a jallo wacce ta kashe mijinta. A yau dai, mai sauraro, ta shiga komarsu. Mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad na uku ya ba da umarnin fara duban jaririn watan azumin Ramadana daga gobe Juma'a. Yau ma ji ai na nan tafe da ci gaban labarin garin nan na sirrin ɓoye. Waɗannan da ma wasu rahotannin da kana nan tafe ta cikin wannan shiri na yau da gobe. Masu sauraro, sai ku biyo mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na yau da gobe. Shiri ne dai da ya saba kawo muku labarai masu ban al'ajabi gami da ta'ajibi da ban haushi. Wasu lokutan ma mukan yi muku taliki kan abubuwan da suka shafi rayuwar al'umma kai tsaye. Yau ma Aliyu Adamu Gwaram ne ke farin cikin kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Sai dai yau ma kafin mu tsunduma cikin shirin yau da goben gadan-gadan, muna sake tunawa al'umma cewa kyakkyawar mace na iya zama matar aure, amma kuma mai tarbiyya ce kaɗai take iya zama uwar 'ya'ya na gari. Kowanne namiji yana iya zama uba, amma kuma ba lalle ne ya zama nagartaccen uba ba. Da fatan Allah sa mu dace. Kuma yau za mu faro shirin yau da goben wannan rana ne da kallon muhimmancin da ruwa yake da shi a rayuwar ɗan adam. Sakamakon da ruwan ne mutum yake sha ya yi wanka, wanki har ma da girki, uwa uba kuma da gudanar da ibada. Sanin kowa ne waɗannan abubuwa da ma waɗanda ba mu ambata ba ba sa yiwuwa dole sai da ruwa. Ko da masu iya magana ma sun ce ruwa abokin aiki, sai dai duk da irin tasirin da ruwan yake da shi a rayuwar mu, akwai garuruwa daban-daban da har yanzu ruwan na zamo musu barazana a rayuwarsu ta yau da kullum, ta yadda tunanin samun ruwan yakan hana su bacci da tsafta. Sakamakon ita tsafta tana daga cikin yankin imani. A wannan jiha tamu ta Jigawa mai albarka, har yanzu akwai garuruwan da idan lokacin damuna ya wuce, to ba su da ganin wadataccen ruwa sai wata shekara idan da kwana, yadda da zarar ta wuce ɗin da su da dabbobinsu sai dai su tona rijiyoyi a guraren da ruwan sama ya taru lokacin damuna. Shi ma kuma kafin a same shi sai sun tona rami mai zurfi kafin su samu, idan ma sun samu kenan. Wasu ma kuma haka za su haƙura, sai dai su tsallaka garuruwan da suke makwabtaka da su su samo ruwan da kyar. Garin Bakin Gamawa da ke mazaɓar Tsirma a ƙaramar hukumar Kiyawa na ɗaya daga cikin garuruwan da a yanzu maganar da muke da ku masu sauraro da matsalar ruwan ta sako su a gaba. Gari ne kuma da yake da ɗimbin jama'a wanda ta kai a halin yanzu iya rijiyoyi uku ne suke ɗiban ruwa a cikinsu. Da idan mutum ya leƙa rijiyoyin, abin da za ka fara ido biyu da shi a cikin rijiyar shine ɓeraye da macizai matattu da sauran karashoyi, ba kuma maganar datti ake ba, amma kuma dole al'ummar wannan yanki haka suke ɗiban wannan ruwa su sha kuma su yi girki da ibada da shi. Gashi kuma watan Ramadana na ƙara karatowa, sai dai al'ummar wannan gari sun bayyana filin yau da gobe cewa sun sha kai wa mahukunta na ƙaramar hukumar koken kan a tona musu famfuna ko rijiyoyin da za su sha ruwa, amma har yanzu haƙarsu bata cimma ruwa ba, kamar dai yadda suke bayyana mana.
Mu jama'ar Gorin Bakin Gamawa, ka taimaka mana, taimaka mana, ga azumi yana zuwa. Taimaka mana.
Akalla ba ƙasar ba da azumin nan kai tafiyar kilomita 5 ko 6 ka je ka ebo ruwa ka zo. Ka ga magana ta gaskiya, ya kamata gwamnati ta duba mu, kuma ga ibada ta tinkaro mu. To ya kamata a duba mu da idon rahama, gwamnati ta taimake mu, mu ma mu san lalle yau ana gwamnati. Tunda muke siyasa, ni da raina ya ɓaci ma cewa muka yi ma mu gaba ɗaya yayin ma za mu daina siyasa, kwata kwata za mu daina zaɓe. Saboda mun yi zaɓe ma ba shi da amfani.
Ni Adamu Ali Bakin Gamawa. Muna roƙon mai girma gwamna ya taimaka mana da ruwan sha.
Sannan kuma da masallaci, sannan kuma da islamiya. Kai dai ka ga yanayin ruwan nan da yanda yake. Kai dabba ma ba kowace za ta iya shan wannan ruwan ba. Amma kuma saboda dole mu kai ba cewa muka ce ma ba za mu baka ruwan ba. Kaga kuma yanda yake. To saboda haka dan Allah mai girma gwamna da kai da kwamishina, da Allah a taimaka mana. A taimaka mana da karamar hukuma. Abdulhamid Balago mutumin kirki ne, tunda dai mai yi ne yana yi kuma. Insha Allah, insha Allah. Saboda haka Allah ya kara jagoranci. Kuma mun zo jeji mun tona irin inda ruwan nan ya biyo. Kai kan dai kaga wannan tunda ba baki dama, tunda tonawa aka yi hanyar bin hanyar da shanu ne suke yi wannan. Saboda haka za mu samu bera da ki sun fada a ciki, dole mu kuma mu ciro su kuma mu sha, ba yanda za mu yi. Eh, saboda haka dan Allah dan Annabi taimaka mana. Kai dai ka gani ba za ka taba tunanin cewa a karamar a jihar Jigawa yanda kwamishina yake aikin nan ba za ka taba tunanin za a samu irin wannan halin da ake ciki ba. Dan Allah taimaka mana, taimaka mana. Idan kuma sun ga cewa ba haka ba, kai ka sani shi kan kamsila ai ya san halin da muke ciki.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Mun sha kai masa kukan mu, ni na ce ma zan tura mai mashin a ɗauko shi ma ya zo ya ga gun. Yanzu haka in na kira shi ma waya ba ɗagawa.
Gaskiya ne.
Kuma tun kan ya hauni ya san gidajenmu yana zuwa rigakafi, shi kuma ya fi sanin kowa halin da ruwa gurɓatacce yake jawo.
A yankin nan na gidajen nan namu gaba ɗaya ka ga rigage nan Fulani gashi, ga dabbobi, ga al'umma, mata da maza, ga yawan gidaje, Gashi ɓangaren ci gaba.
Haka ne.
Batan ma mu ce maka hanya duk wannan mu ba mu kai wannan matsayin.
Min toro ga Allah gwamnatin jiha taimako min natti matsala ndiyam ina ka keɗo ni taimako min ga Allah gwamnatin jiha, gwamnatin karamar hukuma taimako min ga Allah.
A dube mu da idon rahama sakamakon rashin ruwan sha da muke fama da shi. Muna cikin matsaloli a cikin lungunan, ya kamata a dube mu, a dube mu, a dube mu, a taimaka mana, a taimaka mana, a taimaka.
Yanzu ibadar ma gashi azumi ya doso, ba mu san da ya za mu yi ta ba. Ba ruwan da ya za mu yi ibadar, babu ruwa. A duba a gani in ba azumin za mu bari ko kuma ya za mu yi, ba mu sani ba. Namiji in ya daure ya yi azumi, to yara ƙanana ba su iya yi ba, mata ba za su iya yi ba.
Dangane da wannan koke nasu ne filin Yau da Gobe ya tuntuɓi kansilan wannan mazaɓa ta Tsirma, inda ya bayyana cewa al'ummar wannan gari su yi haƙuri, da yardar Allah buwa ya gagar misali za su kawo musu ɗauki nan ba da daɗewa ba.
Ana Garba Suleiman Garba, kwasan mazaɓar Tsirma tana da ƙauyuka aƙalla sun fi 50. Aka ce ma ƙauyuka kamar gari, kamar Tsirma, Gorumo, Mokan Waye, Fashau. Gwamnati tana bakin ƙoƙarinta, a yi wa can, a yi nan, a yi wa nan. To kuma insha Allah koken da suka yi, in Allah ya yarda nan da sati su ma za a matsala. Babban matsalolin su dai da suka ba da, mu ba su zo a sun zo sun mana koken ba ne tun farko. Da ba a ce tun farko suka zo suka mana koke kuma ba yau. Saboda mu ai shugabanni ne, aikin al'umma muke yi. Su ci gaba da haƙuri tunda aiki ne ake yi. Yanzu haka a wani gun ana ta aiki, misali kamar gidan Taura a Babba Hamidu. To kaga ana aikin an kusan gama, to ana gama aikin to su kuma kan nasu za a dawo.
To Allah ya sa wannan alkawari da mai girma kansilan ya ɗauka ya tabbata. Yanzu sai unguwar Jigawar Tsada da ke nan birnin Dutse, inda a wannan rana ne mai girma dagacin wannan unguwa Alhaji Ibrahim Adamu ya naɗa Abdullahi Ibrahim a matsayin sarkin aska na wannan gunduma, kamar dai yadda wannan dagaci ke bayyanawa.
Wannan rana ta Alhamis rana ce a gurinmu wacce za mu saka ta a cikin ranaku masu daraja a rayuwarmu, ranaku masu tarihi a rayuwarmu, ranaku masu muhimmanci a rayuwarmu. Kasancewar tunda muka zo wannan mukami na dagaci ba mu taɓa samun kanmu a irin wannan rana ta naɗa sarki na sana'a mai asali, mai tarihi, mai daraja irin ta aska ba. Sai gashi yau bisa amincewar shi sarkin askar wannan masarauta ta Dutse da sahalewar dukkanin 'yan majalisarsa suka amince da takardar mu ta tabbatar da Abdullahi Ibrahim a matsayin sarkin askar Jigawa Tsada da kuma Shu'aibu Bello a matsayin Galadima. So abin da ya kamata a nan shine ya kamata mu Allah godiya, mu al'umma wannan gari, domin tsawon lokacin da muka zo muka tara har yanzu ba a taɓa samun irin wannan ci gaban ba sai yanzu. Dole mu gode wa ainihin mai martaba sarkin Dutse Alhaji Dr. Hamim Muhammad Nuhu Sanusi. So gaskiya ya kamata mu wa mai martaba sarki godiya, saboda haka ba da ɓata lokaci ba muke kaddamar da su gare ku al'umma wannan yanki, ga sunan amana.
Ku ba su haɗin kai, wannan aiki na gado aiki ne wanda yake da surkuki da yawa. Da haɗin kanku al'umma za su cimma nasara.
Shi ma sabon sarkin askar ya yi jawabi.
Mai girma sarkin askar Dutse Local Gama, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci da dukkanin makarrabansa. Allah Ubangiji ya saka da alheri, Allah jikan mahaifa, Allah ƙara girma, Allah ƙara zumunci, Allah sa wannan abu mu tabbatar da alheri a ciki, Allah kare mu ya kare zuri'ar mu gaba ɗaya. Saboda haka ina godiya, ina godiya, Allah saka da alheri.
Da fatan Allah ya taya riko. Bar shirin yau da goben ya koma jihar Bauchi, inda nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Bauchin ce ta bayyana cewa ta kama matar auren nan mai suna Salamatu mai shekaru 25 da ke zama a ƙauyen na Dabo a ƙaramar hukumar Tafawa Balewa bisa zargin da ake mata na kashe mijinta da wuƙa samfurin ga yawa jini na wuce. Dama dai rundunar ta daɗe tana neman wannan mata ruwa a jallo. Ga dai ci gaban labarin tare da wakiliyarmu Asma'u Abdullahi Karkasara.
Rundunar ta bayyana cewa Salamatu ta kashe mijinta yayin da suke gaddama kan 'yarta da ta haifa da tsohon mijinta. Kakakin rundunar Ahmad Wakil, wanda ya sanar da haka ga manema labarai a garin Bauchi ranar Litinin, ya ce sakamakon binciken da suka gudanar ya nuna cewa mijin Salamatu shine ya zama wa matarsa da iyayenta kayar baya, inda ya hana yarinyar matarsa mai shekaru 6 zama da uwa idan ba shi ba. A dalilin haka ne Salamatu cikin fushi ta ɗauki sharɓeɓiyar wuƙa ta riga caccaka mijin nata. Wakil ya ce an yi gaggawa kai mijin asibitin Bununu, inda likita ya tabbatar da cewa ya rasu. Ya ce kwamishinan 'yan sandan jihar Awwal Musa ya baiwa fannin da ke gurfanar da aikata laifi irin haka da ta ɗauki jagorar gudanar da bincike. Wakil ya ce za a kai Salamatu kotu da zarar rundunar ta kammala binciken.
Daga can birnin Kaduna garin gwamna kuwa, wani kurma ne ya maka budurwarsa a kotu bisa zargin budurwar tasa da yaudararsa da kuma cin amana bayan da budurwar ta arce masa da kuɗaɗen da ya bata ajiya da yawan su ya kai ₦175,000, kamar da yadda wakiliyarmu Khadija Nasir Habib ke bayyana mana.
Kurman mai suna Haruna ya maka budurwar tasa mai suna Bilkisu ƙara a kotun shari'a da ke garin Kaduna, inda ya roƙi kotu ta ƙwato masa kuɗaɗensa da ya baiwa budurwar ajiya. A zaman da kotun ta yi, Abubakar ɗan uwa ne ga Haruna Kurma ya bayyana cewa Haruna ya tara kuɗaɗensa a hannun Bilkisu, inda lissafin kuɗaɗen ya kai ₦175,000. Abubakar ya ce sai dai ranar da Haruna ya buƙaci Bilkisu ta bashi kuɗaɗensa, sai ta kawo masa ₦80,000 ta bashi, inda take cewa iya kuɗin da ya tara kenan a hannunta. Kotun shari'a da ke Rigasa ne ta fara sauraron ƙarar, inda a nan Bilkisu ta kawo ₦80,000 amma Haruna ya ƙi karɓa. Kotun ta buƙaci Haruna da Bilkisu su rantse da Alƙur'ani mai girma, suka ƙi dawowa kotun gaba ɗaya. Kotun ta ɗaga shari'ar zuwa ranar 17 ga watan Maris domin lauyan da ke kare Bilkisu ya gabatar da adireshin Bilkisu. Haruna ya buƙaci kotu ta ƙwato masa haƙƙinsa, musamman yadda Bilkisu ta saɓa alƙawarin aurensa da ta.
To da fatan Allah ya daidaita. A nan kuma mai alfarma sarkin musulmi Muhammad Sa'ad na uku ne ya bada umarnin fara duban jaririn watan azumi daga gobe Juma'a. Dama dai idan ya rage kwana ɗaya ko biyu, mai alfarma sarkin musulman a kowane watannin musulunci yana bada irin wannan umarni. Ga dai ci gaban labarin tare da wakiliyarmu Bilkisu Umar Ja'e.
Mai alfarma sarkin musulmin Najeriya Muhammad Sa'ad Abubakar na uku na sanar da fara duba ganin watan Ramadan daga Juma'a 28 ga watan Sha'aban, wanda ya daidai da 29 ga watan Janairun 2025. Cikin wata sanarwa da shugaban kwamitin harkokin addini na fadar mai alfarmar Farfesa Sambo Wakili Janaidu ya fitar a yau Alhamis, ya ce idan aka ga wata a sanar da fadar mai alfarmar ta hanyar wasu lambobin waya da ya bayar. Sanarwar ta kara da cewa idan ba a ga wata a ranar Juma'a ba, to Lahadi za ta kasance 1 ga watan Ramadan na wannan shekarar. A ranar Alhamis ɗin nan ne hukumomin ƙasar Saudiya suka ba da umarnin al'ummar ƙasar umarnin fara duba jinjirin watan Ramadan a ranar Juma'a, wacce take 29 ga watan Sha'aban, wanda idan an gani za a fara azumi ranar Asabar, idan kuma ba a ga watan ba za a fara azumi ranar Lahadi.
To muna fatan Allah nuna mana wannan wata da rai da lafiya. Yanzu sai jihar Legas, inda a wannan rana wata kotu ta kawo turka-turkan nan da take faruwa kan yadda za a gudanar.
Da tafsirai a masallatai daban-daban na faɗin wannan jiha. Ga dai ci gaban labarin tare da wakiliyar mu Saratu Muhammad Kyawa.
Kotun ta umarci dukkan ɓangarorin da ke rikici kan wa'azin watan Ramadan da su dakata. Mai shari'a Ambrose Lewis Alagoa ya bayyana cewa babu gardama akan shugabanci a masallacin. A don haka babban limamin masallacin, wanda ke da jagorancin addini, shine zai ci gaba da shirya wa'azin Ramadan har zuwa lokacin da za a yanke hukunci. Wannan umarni na kotu ya biyo bayan shari'ar da Register Trustees of Jama'atul Muslimin Council of Nigeria, Alhaji Femi Okunnu da Alhaji Sahid Yemi Lol suka shigar. Daga bisani alkalin kotun ya ɗage sauraron karar zuwa wani lokaci wanda ba a bayyana ba.
Yanzu sai rahoto na musamman da wakilinmu Awal Sabo Galadanci ya haɗa mana kan yadda samari da zawarawa ke rige-rigen shiga daga ciki, musamman ma a wannan gaba da watan Ramadana ko azumi ke yi mana sallama.
Sanin kowa ne a duk lokacin da watan ibadar azumi ya kusa kamawa ana samun ƙaruwar bukukuwa, musamman na ɗaurin aure a birane da ƙauyuka da ke ƙasar Hausa. Kai ka ce an kusa rufe ƙofar yin auren daga watan azumin ya wuce. Dangane da haka ne muka ji ta bakin wasu mutane ko me yasa suke rububin yin auren a irin wannan lokaci na gabanin azumi?
Eh to, saboda yana so ya shiga azumi da matarsa, saboda masu kiɗan gwauro. Kaga zai iya fusata. Amma Allah ya sa da matarsa ya sauri ya aure kafin azumi ya zo, to ya san hankalinsa a kwance yake, ko da masu kiɗan gwauro sun zo wucewa.
Akwai matarka ta girka ma abinci, komai enough yana shimfiɗa, kawai za ka zanna ne ka ci abincinka. Amma yawa cikin nishaɗi kuma kana yawa kana ba ta labari, tana baka labari.
Ya miƙo ma kofi.
Kofi da mota daban-daban, ka kuma ka zo ka samu mai kosai, wani lokacin ma kosan ma yayi sanyi.
Saboda su ma kansu 'yan matan in suka yi aure gabanin azumi za su fi sakewa, za su fi samun 'yanci, za su ga kamar yadda za su sake a gidan miji ba za su sake a gidansu ba, shi yasa.
Ko da yake wasu sun ce suna son yin auren ne don kwaɗayin samun lada mai gwaɓi.
Ba tsoron kiɗan goro ba ne, tsabar lagwadar lada ce da kuma lada biyu. Azumi ga kuma na sunnar aure shine lissafi. Mu ma Allah aurar da mu gaban Allah ya amince.
Zan iya cewa dalilin da yasa nake so na yi aure kafin azumi, za ka fi samun kwanciyar hankali, ka yi ibadar ka yadda ya kamata cikin nutsuwa, kuma sannan irin ladan haka dai da ake samu na Ramadan a irin ko ta ɓangaren aikin gidaje ko ka hidimtawa mai gidanka dai, duk dai irin wayannan abubuwan, to su ma tawa mijinka, kaga idan ya ji daɗi aljanna ƙarƙashin ƙafarsa take ka samu.
Shin ko akwai wata falala ta musamman a addinin Musulunci kan yin aure a jajiberin azumi fiye da sauran lokuta? Malam Bayero Jigawar Sarki ya warware mana zare da abawa.
Ni dai ban san wani falala da shari'a ta yi magana akan yin aure a dab da Ramadan ba. Hasali ma dai abin da na ji malamai suna ta ba da shawara suna tattaunawa a kai shine akwai matsala da take haifar yin aure dab da Ramadan. An haɗa yara, wani lokacin matasa, wani lokacin matasan ma ba wanda suka san shari'a ba. In ba a yi da gaske ba za a yi ta samun matsala in Ramadan ɗin ya zo, madadin samun falala da alheri.
To a nan sai dai mu ce angwaye da amare, Allah shi ba da zaman lafiya, da fatan kuma za a kiyaye dokokin Allah, ba za a wuce makaɗi da rawa.
To kai ma na Galadanci, da fatan wata shekarar za ka yunƙura kafin watan azumin ya ƙara samun ka kana goro. A nan kuma wani dattijo ne mai suna Alhaji Suraka a Wajara ya shigo wannan fili yana roƙon mai girma gwamnan jihar Jigawa da shugaban ma'aikata na wannan jiha da su taimaka su sa baki a biya kuɗaɗen 'ya'yansa guda biyu da suka rasu suna tsaka da yi wa gwamnati aiki. Marigayan da suka haɗa da Rabiu Suraka a Wajara da ke ma'aikatar ƙananan hukumomi da kuma Alesau Suraka da ke aiki a jami'ar gwamnatin tarayya da ke nan Dutse. Dattijan ya ce mamatan sun rasu sun bar masa 'ya'yan da suka haura guda 40, shi kuma a yanzu gashi girma ya kama shi.
Ni Alhaji Suraka Aujara. Ina mai girma gwamna godiya akan abubuwan da yake biya na haƙƙin masu mamata da sauran masu gado da kuma shugaban ma'aikata da abin nan, ina musu godiya. Allah ya ƙara ɗaukaka su, Allah ya ƙara musu fahimta da tausayi da imani. Saboda haka ni Alhaji Suraka, ‘'ya'yana sun mutu a shekara ɗaya, Rabi Suraka, Alyasa'u Suraka. Rabi Suraka akawunta ne, Alyasa'u Suraka lakcara yake a sakandare. Saboda haka muke so do Allah do Annabi, fayil ɗin an biya, an biya har sau biyu.
Amma Rabi'u ban ji an kira sunansa ba. To muke zaton ko fayil ɗin ne ya makale. Do Allah do Annabi, mai girma shugaban ma'aikata ya bincika yadda za a biya Rabi'u ɗan haƙƙinsa.
Shi Alaisa.
Ina roƙon mai girma gwamna cikin taimakon nan da yake yi. Yaran nan suna da 'ya'yansu magada sun kai 40 da a ƙarƙashi na, ni kuma na fara girma, na yi sama da shekara 80. Saboda haka abin ya fi ƙarfi na, ke roƙon mai girma gwamna a taimaka mana, har ma da shugaban ƙaramar hukumar Jawo.
Yanzu sai wata mata da ita ma kuɗin da take kasuwanci da shi na wata mata ya fada a ƙasa. Sai dai mai wannan kuɗi ta ce ita sam bata san da wannan ba, har ma kuma ta kai ta ƙara. Hakan ce ma ta sa wannan mata ta garze wannan fili na Yau da Gobe. Tana roƙon ku ya bayin Allah da ku taimaka ku kawo mata ɗauki.
Ni ce Amina daga Shuwari, wacce ne asarar kuɗin nan ₦200,000 na zubar shi da ledar da jakar, ba a samu ko sisi a ciki ba. To hinda nake neman taimako don Allah don Annabi a taimaka mini. Matan nan har ƙarata ta yi, ni kuma bani da shi, bani da yanda zan yi. Ina da ɗan gado da katifa ta ɗauka na siye shi ₦30,000, kuma bai mun komai ba a cikin kuɗin. Amma dan Allah ina neman jama'a a taimaka min saboda manzon Allah, ina da marayu guda biyu a gabana. Dan Allah a taimaka min, taimaka min dan Allah dan Annabi.
Da fatan al'umma duka za mu haɗu mu share waɗannan bayan Allah hawayensu. Da haka ne kuma shirin Yau da Goben wannan rana ya kawo ƙarshe. A madadin dukkanin 'yan uwa abokan aiki da suka taimaka wajen kawo muku wannan shiri. Duka muna ƙarƙashin jagoran wannan shiri Alhaji Ali Aminu Falaki. Sunana Aliyu Adamu Gwaram da na shirya shirin na gabatar, mu kasance lafiya. Daga nan gidan Rediyo Freedom, muryar jama'a.